Ranka ya daɗe, menene dalilin da ya sa kuka kira 'yan jarida da gidan rediyo game da wannan unguwa taku?
To, jama'a, salamu alaikum. Sunana Muhammad Salisu, sakatare na community na Jos Villa da ke nan Naraguta, opposite Naraguta Hostel, bayan Teri. So mun gayyaci 'yan jarida ne bisa matsalolin da yake faruwa a cikin anguwanmu na abu guda biyu. Muna da matsalar rashin wuta, muna da kuma matsalar rashin ruwa. A taƙaice mun kai kusan shekara 8 a cikin anguwan nan, wanda a cikin birnin Jos kuma ba mu da wuta kuma ba mu da ruwa. In lokacin ruwa ya yi, rani ya yi, mukan sha wahala wajen samun abin da za mu yi amfani da shi a gidajenmu. Matsalar wuta kuma ta kai ga sai dai mu fita makota mu nemo ne ko kuma mu yi amfani da charcoal, kuma gashi Allah ya yi mu a cikin birni. So wannan abun yana damun mu, ganin cewa zamani ne, lokaci ne kuma na siyasa, kuma sau da yawa akan nemi ƙuri'ar mu. Nan Jos Villa tana da polling unit kusan har guda biyu, dan guda ɗaya yana nan opposite Naraguta Hostel, mu kuma nan cikin anguwa muna da guda ɗaya da muka samu ba da jimawa ba. So wannan abun yana ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa lalle lalle abin da muke buƙata a wurin masu neman ƙuri'ar mu shine su zo su mana wannan aikace aikacen guda biyun nan, domin anguwa ce wanda tana da population mai yawa, tana da yawan jama'a, tana da gidaje sama da guda 500. Muna da population sama da mutum 2,000. A taƙaice, in na yi misali da karan kaina, ina da mata biyu da wanda suke karkashi na sun kai mutum bakwai. So ƙuri'a ce wanda za ta fito da yawa daga cikin wannan mazaɓan. Kuma muna kira ga su 'yan siyasa, 'yan takara, daga matakin shugaban ƙasa yana da wakilai, da masu neman gwamna yana da wakilai, da mai neman ɗan majalisar jiha, da mai neman ɗan majalisar House of Reps, da senator, dukkansu suna da wakilai a cikin garin nan. Wanda muke ikirari kuma wanda muke fama da su, muna da tsayayye ma wanda a yanzu haka yana kan kujerar shi, shine member na House of Reps Jos North Basa, wanda muna ƙarƙashin shi ne, kamar shi Gwani Muhammad Alkali Ɗan London, wanda aka fi sani da suna Ɗan London kenan. Mun yi rubutu, mun tura sako, kuma mun tabbatar cewa ya isa gare shi. Banda shi, duk sauran ma, kamar shi Honorable Babs mai neman takarar kujerar House of Reps a APC, shi ma mun tura mai da sakonmu. Akwai wanda suke nema kamar su wanda a wayansu kujeru sa sanitoci, muna da Kwande, shi ma kuma sakonmu mun tura kuma ya je, mun receiving cewa saƙon ya je gare shi. So a tafiyan da muke yanzu, ba mu ruwanmu da siyasa ko kuma fatin mutum. Mu alƙawarin da jama'a suka yi, kamar da kuka gani a community mu, sun yi alƙawarin cewa duk wanda ya yi hoɓasa ya musu wannan project din, to insha Allah rabbi ƙuri'ar mu ta nan tashi ce. So bambancin party ko wani abu ba yanzu ba shi muke ba. Me ka mana shine tambayan da al'umma suke farko, ba me za ka mana nan gaba ba. Muna cikin
Kanku akwai wani ƙoƙari da kuka yi domin wutan nan ta shigo anguwar?
Eh, mata, in ka lura za ga matakin farko da muka fara ɗauka, wannan da kuɗinmu muka yi, mun yi gini nan saboda muna jiran tsammani duk wanda Allah ba mu iko zai sa mana transformer a nan. Gashi mun gina shi, ga pole za a gani kowanne mun dasa su, wannan da hannunmu muka yi. Mun taxing yan anguwa kuma sun ba mu haɗin kai. Mun bi gida gida mun karɓi kuɗi, wanda daga nan da shi ne muka yi amfani muka sai wayan nan, kuma ba mu tsaya nan ba, za mu ci gaba insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci da wannan rana yau Lahadi. Misaliyar mu, abin da muke buƙata nan unguwar Jos Villa, muna buƙatar taimakon da gurin Ubangiji da gurin kuma 'yan siyasa. Kuma sannan bacin haka muna faɗakarwa akan dukkan wani mai sanadi ko kuma mai dalili wanda zai mana sanadi daga nan unguwa. Muna buƙata duk wanda ya ba mu taimakonsa da agajinsa, daga 'yan siyasa, daga masu kuɗi, daga masu hannu da shuni gaba ɗaya. Muna buƙatar duk wanda ya ba mu taimako da agajinsa na wannan transformer, mun yi alkawari ko mun tabbatar cewa dukkan ƙuri'ar mu ta nan gaba ɗaya, muna fata cewa insha Allah mu za mu bashi da agajinmu da kuma mu kamar idan Allah ya hore mana Alƙur'ani, ya zamanto cewar muna faɗakar da dukkan al'umma, kuma al'umma suna jin magana daidai gwargwado.
To insha Allah za mu iya gwargwadon abin da ya cancanta a kai na wannan unguwa. Insha Allah Ubangiji Allah ya dafa mana, kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya agaza mana, kuma Allah ya ba mu nasara, kuma ya ba mu dama akan abin da muka ɗauki alƙawari muka niyya akai. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum. To mu dai ga munan dai a sabuwar anguwa na Jos Villa nan, kuma mu ne manya-manyan, mu ne dattawa, kuma duk wanda zai zo ya yi magana a nan da yawun mu zai zo ya yi magana, kowane ne mashi, kowane irin mutum ne, to da yawun mu dattawa zai zo ya yi magana. Duk wanda yake mun ji abin da abin alkhairi, kaman bara ma kaman Gwani Bas shine ba Gwani dai, Gwani Muhammadu Gwani, ko ba gaskiya ba, ɗan London, mun ji irin abin alkhairi da yake yi a cikin Filato, ko ba gaskiya ba, kai ba Filato ba nan cikin gari ba, har waje ma mun ji abin da yake yi. To muna buƙatar taimako. A taimakon da muke buƙata, muna buƙatar transformer. Gashi mun tsaye da falwayoyi ga sunan a tsaye, to amma babu wani abin da muka gani na ci gaba. To muna roƙon kaman Gwani, kaman Yahaya Suleiman Kwandai, kaman shi Bas ma da yake shi kam ya yi shekara da shekaru ma, ko ba gaskiya ba. To taimako muke buƙata mu, duk wanda ya taimake mu, in Allah ya yarda, da mu da iyalanmu gaba ɗaya a wannan sabuwar anguwa da muke cikinta, duk wanda ya zo ya taimake mu, to mu ma zai ga sakayyar mu da za mu yi masa, ko ba gaskiya ba. Yawwa, kamar yanzu kaga kamar mu yanzu mu dattawa ne, yanzu kamar ni a gidana za a samu kamar mutum 30, ko ba gaskiya ba, da ni da matana da 'ya'yana. To in Allah ya yarda, duk wanda ya zo ya mana wannan taimako, ya taimaki mutanen anguwa, to ƙuri'ar mu tasu ce.
To baba, kana ji ana cewa kun kai ku sama da mutum 2,500 a unguwa.
Ai mun haura wannan, mun haura wannan.
Kana ga dukan ku za ku iya tallafa wa wanda zai
Da izinin Allah, duk abin da in dai mutum har ya taimake mu, to ƙuri'ar mu tasa ce. In dai har ya taimake mu, kowaye ma, duk wanda yake anguwan nan, to ƙuri'ar mu tasa ce.
Kuma ga an ce Babs ɗin nan da su Gwani ɗin nan suna taimakawa sosai sosai.
In dai zai taimake mu. Eh.
Kuma ku har yanzu ba wani taimako da kuka gani daga wajen 'yan siyasa?
Eh, in dai muna so, in dai za a taimake mu, to mu gani a ƙasa. Idan mun gani a ƙasa, shi ma duk kowane irin ɗan zai gani a ƙasa. In dai har an mana taimakon, da izinin Allah, da mu da cabinet ɗinmu da wa'anda duk wanda yake anguwan nan, da izinin Allah da yawo mu mu manya, to za mu zo mu ajiye akwatin. Idan muka ajiye akwatin, to wannan ƙuri'a kar ma ya nemi wata ƙuri'a. In dai a wannan anguwa ne, to in Allah ya da ƙuri'ar mu tasa ce. Da izinin Allah, duk wanda ya zo ya mana, kuma za mu sake kiran 'yan jarida. Kamar yanzu ai kaga mu ne muka kira su, ba su suka zo ba, mu muka kira su. To in Allah ya yarda za mu sake kiran 'yan jaridar, da izinin Allah za mu faɗa kuma mu ce ga wanda ya mana abu kaza, to mu fa shi bayansa za mu goyi baya. Duk wanda ya mana wannan abun, da izinin Allah shi za mu zaɓa, kowaye ma.
Assalamu alaikum, ni ce Hajiya Umma, ni ce human leader na nan layin anguwan Jos Villa. Yawwa, da muna da bukatan wuta. Yanzu an kawo mana, muna so an kawo mana transformer. Muna so duk wanda ya zo ya mana, mu ma za mu tsaya mu zaɓe shi. Zan shiga musamman Gwani Suleiman Yahaya Kwandai, yawwa, da Adamu Aliyu. Yawa, idan har ya zo ya kyautata mana, mu ma za mu tsaya, za mu shiga lungu-lungu. Zan fita, zan fito da mata, za mu tsaya, za mu bashi kuri'u. To kuma muna buƙatan wuta, don har da ruwa ma muna buƙata.
Assalamu alaikum. Dai kamar yadda dai yan jarida muka zo, sunana dai Abubakar Usman, ni ma dai ina zaune a wannan anguwa ne. To dalilin nan Jos Villa opposite Narakuta Hostel. Dalilin da ya sa muka gayyato 'yan jarida, muna da ɗan matsaloli ne guda biyu haka, su ne muhimmai, amma ba iyakacin su kenan ba, amma waɗannan dai su ne muke so muka sa a gaba. Matsalar mu na farko shine muna fama da matsalar rashin wuta, wanda dai tun farko dai anguwan nan dai an daɗe a cikinta, an kai akalla shekara 8 ana ci gaba, kuma har yanzu har yau har gobe dawowa ake ƙara yi, kuma muna fama da matsalar rashin wuta. Shine muka gayyato 'yan jarida domin mu kai kukanmu ga 'yan siyasanmu, musamman kamar mai ci haka, mun ji alherin da yake ci, kamar shi Muhammad Adam Alkali, shine Gwani kenan. Mun ji irin alkhairan da yake yi, shi yasa mu ma muka ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo kukanmu. Sannan kamar irin su Honorable Adamu Aliyu, shi ma dai a cikin gari muna ta jin irin gudunmuwar da yake ta ba mu al'umma, shi yasa muka ce mu ma dai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo kukanmu gare shi, irin su Babs haka da dai sauransu. Domin duk wanda ya taimaka mana, to mu dai shi za mu yi kwanmu da ƙwarƙwatan mu. Don a yanzu haka ma muna da akwatin zaɓe ya guda biyu kuma an ba mu.
Kuma an riga da an yi rijista, an yi komai. Muna kira ga 'yan siyasa don Allah su duba wannan lamari, domin siyasa tana karatowa. Yanzu haka mutane suke nema, kuma akalla ƙasar wannan anguwa dai tana da gidaje sama da 500, da kwanmu da kwarkwatanmu mun fi 2,500. Don Allah muna kira ga 'yan siyasa su taimaka su duba wannan abin. Assalamu alaikum.